أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو تقول لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau a Litinin, 3 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, ya yi daidai da 2 ga watan March, watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Rana ce da za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda jiya mun kwana a aya ta 157, an karanta ayan mun fassara, mun ce kuma Allah maɗaukakin sarki ya raya mu zuwa yau za a sake bin wannan aya ɗin. Amma mun haɗa da ayan bayarta, ayan bayarta, ayan da take bayanta, wadda take kafinta, saboda ma'anan ya fi haɗuwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala har yanzu, kamar yadda na faɗa jiya, cewa waɗannan ayoyi da aka karanta ayoyi ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yanke hanzari ga dukkan mutumin da bai musulunta ba, yake yanke hanzari ga dukkan mutumin da bai sallama wa Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma yake yanke hanzari ga dukkan mutumin da bai sallama wa Alƙur'ani ba. Bayan Allah maɗaukakin sarki ya faɗi Annabi Musa alaihi salam da littafinsa, sai ya ce to kuma ga littafi nan mai girma na aiko muku domin ya zama shiriya tare da ku. Ya ce dan mene? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce saboda a kar ku ce littafin da aka aiko muku, wanda aka ba ku labarinsa na littafin annabawan baya, kar ku ce ba littafin ku ba ne. Domin Allah maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya riga ya san irin wato dagiya da kuma gaddama da neman yanke hanzari da ba da uzuri ga ɗan adam. Allah maɗaukakin sarki ya riga ya san ɗan adam da gaddama, saboda haka ɗan adam zai iya yin gaddamar cewa to ai wannan tsohon littafi ne, da Allah maɗaukakin sarki yana nufin zai aiko mana annabi, to sai ya bashi namu littafin sai ya zo mana da shi. Allah maɗaukakin sarki ce to dalili shine dan kar ku ce an saukar da littafi ga wasu ta'ifa ne guda biyu da suka wuce baya, su ne al-yahudu wan nasara, wanda suka wuce gabaninmu. Kar kuma ku ce mun kasance mu ba mu fahimtar dirasansu, wato ba mu fahimtar irin yarensu, ko ba mu fahimtar karatunsu, ko kuma yanayin bai dace da yanayinmu ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce sannan kuma kar ku zo daga baya, mun saukar muku da Alƙur'ani ne wanda ya yi daidai da ku, ya yi daidai da zamaninku, ya yi daidai da ɗabi'a ku da ɗabi'ar kowane ɗan adam, domin kar ku ce laula unzila alaina alkitabu, Da dai an saukan mana da littafi, lakunna ahda minhum, da mun fi su shiriya, da mu ma mun samu namu littafin da sun ga yadda za mu riƙe. Ka san ɗabi'ar ɗan adam, idan ba shi ne abu ya samu da shi ba, an ce wai a Hausawa suna cewa wai na zaune gwanin kokawa, ko ɗan adam idan wani abu ya faru da wani yakan ce da ni ne kaza, tare da kuma in shi ɗin ne ma yadda zai yi hakan ne ko ma ya kasa da wannan ɗin. An fahimta? Ko ya kasa da wannan ɗin. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun sauka muku da Alƙur'ani ne dan mu yanke muku hanzari, kar ku ce da ku aka ba wa littafin da aka ba wa Yahudu ko Nasara, to ai da an ga shiriya, da an ga mutane na gari. Allah ya ce to shikenan, kuma ga naku littafin, shikenan bari mu ga mutane na gari din. Shine a lakunna ahda minhum. Allah madaukakin sarki ya ce to albishirinku, faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, ga bayyana nan, ga hujjoji nan daga Ubangijinku, wato ga Qur'ani nan daga Ubangijinku, wa hudan, wanda kuma zai taimake ku ya zama muku shiriya, wa rahma, kuma ya zama jin kai tare da ku. A bayyana shine duk hujjar da mutum zai riƙa wadda za ta zama hujja tare da shi. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa alqur'anu hujjatun laka aw alaika. Qur'ani hujja ne a gare ka ko kuma ya zama hujja a kanka. Hujja a gare ka shine duk abin da Allah yake nufi da kai yana nan ya kunshe maka a cikin Alqur'ani, na duniya ko na lahira. Sai ya miƙo maka Alƙur'ani, kamar yadda na faɗa jiya cewa kamar Ƙur'ani manuwal ɗin ɗan adam ne. Ba Allah ya halicci ɗan adam ba, ya kawo shi bayan ƙasa a matsayin khalifan Allah a bayan ƙasa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya khalifantar da ɗan adam a bayan ƙasa don ya ga yadda ɗan adam ɗin zai yi. Haka ne? To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki don ya koya mana cewa kowane abu yana da abin da yake nuna ya ake aiki da wannan abin. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki sai ba da Alƙur'ani a matsayin manuwal ɗin ɗan adam. Kaga kenan idan ɗan adam ana so ya rayu ko yana so ya rayu lafiya yadda Allah Maɗaukakin sarki ya so ya rayu a duniya ya zauna a lahira haka, to zai yi aiki da Alƙur'ani. Idan kuma ya yi aiki da Alƙur'ani, to shikenan zai je lahira ya samu Ubangiji Maɗaukakin sarki, kuma wannan Ƙur'anin ne Allah zai nuna masa a matsayin hujjatun alaihi, ma'ana hujjan da za a kafa hujja a kan shi a ce ai da kai kaza dan baka bi Qur'ani ba ne, Qur'ani ya ce kaza, da kake yin kaza Qur'ani ai ya ce kai kaza ka ki. Saboda haka ya zama hujjatun alaihi kenan, ya zama hujjar za a kama shi da ita. Saboda haka Qur'ani ya zama bayyana hudan, sannan kuma Qur'ani ya zama shiriya ne, shiriya ne, wato shine abin da in ɗan adam ya riƙa bai kauce ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi Alqur'ani shine alhablullahi almatin, ma'ana shine igiyar Allah wanda take mai ƙarfi. Kuma kowa ya san inda an ce igiya to kamar ana masala wani abu ne wanda yake mai baki biyu, baki ɗaya ta nan, baki ɗaya ta nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ɗaya bakin na wannan igiya ta Allah Alqur'ani yana hannun Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya sako mana, ya sako muku, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya igiyar dan ku riƙa. Shi ko duk wanda aka miƙo wa igiya an riƙe can sama ɗaya bakin igiyar, aka miƙo masa ɗaya bakin igiyar, matuƙar ya riƙe bakin daidai bai saki ba, igiyar bata tsinke ba, yana bi yana bi, zai kai ina? Zai kai inda ƙarshen ɗaya bakin yake. Haka ne? To saboda haka duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ba ko kwanto zai sadu da Allah lafiya lau. Da Allah madaukakin sarki ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, yana nufin ku riko da Alqur'ani. Sai yasa a wani hadisi manzo Allah sai yake cewa duk mutumin da Qur'ani bai warkar da shi ba, to ba abin da zai warkar da shi. Duk mutumin da Qur'ani bai shiryar da shi ba, to ba abin da zai shiryar da shi. Duk mutumin da Qur'ani bai taimake shi ba, ba shi da wani abu da zai taimake shi. Haka dai au kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam. Sannan kuma Qur'ani ya zama rahama a tare da mu, in ji Allah madaukakin sarki. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan ya zama rahama, ya zama jin kai tare da mu, dan kar a bar mu haka saka kai mu zo mu ta aikata abubuwan da ba su ne manufar Allah a tare da mu ba. Wa man azlamu mimman kadzaba bi ayati Allah wa sadafa anha. Allah madaukakin sarki ya ce idan kana neman mafi zalunci a bayan ƙasa, wanda ya zalunci kanshi, ya zalunci rayuwar shi, ya zalunci Dukkan wasu haƙoƙi da Allah ya ɗora masa, Allah ta'ala ce to babu azzalimi kaman wanda mimman kadzaba bi ayatillah, kamar wanda ya karyata ayoyin Allah. Duk wani azzalimi bayan shi yake. Saboda haka duk wani zalunci ba kamar karyata ayoyin Allah. Shi zalunci hawa hawa ne, zalunci hawa hawa ne, amma mafi girman hawa na zalunci shine mene? Shine shirka. Shirka ko inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce mafi girman zalunci. To kaga kenan a duk wanda yake aiki da Alqur'ani zai fara tun daga ƙananan zalunci har ya dire zuwa mafi girman zalunci, shi da shirka ko tunda ba Alqur'ani ba ne ya kira zuwa ga kadaita Allah, to sai mutum ya kafirce ma Qur'ani, sai yake ma Allah madaukakin sarki shirka, yake hada Allah da abokin tarayya, kaga ya zalunci kanshi. To mafi girman zalunci kenan da Qur'ani ya ce faman azlamu mimman kazzaba bi ayati Allah wa sadafa anha. Babu azzalimi a bayan ƙasa kamar wanda ya kafirce ya ƙaryata ayoyin Allah wa sadafa anha, kuma ya kauda kai, yayi watsi, yayi shakulatin ɓangaro, in ji Bahaushe, yayi ko in kula da ayoyin Allah, ko kuma wa sadafa anha yake kare waɗansu, yake kariya ga barin a fahimci ayoyin Allah, wato yake hana a fahimci ayoyin Allah. Duka fassarar tana ɗauka. Malaman tafsiri ko suna fassara sadafa anha ai a'rada anha, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan bankan wa nahshuru yawm al-qiyamati a'ma. Ko dukkan wanda ya kauda kai ya bijire gabanin ambatona, gabanin zikrina, in ji Allah Maɗaukakin sarki, fa inna lahu ma'ishatan bankan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to lalle wannan ya tabbata a gare shi akwai kuntatacciyar rayuwa. Wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma, sannan za mu tashe shi ranar tashin alkiyama a'ama, makahu, ko kuma za mu tashe shi ranar tashin alkiyama mafi makanta. Saboda me? Saboda makantar zuci na barin ganin gaskiya da riƙan gaskiya din da amfani da gaskiya din. Wa man azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina. Allah madaukakin sarki ya ce to waɗannan da suka kauce, suka bijire, suka watsi da ayoyin Allah, Allah madaukakin sarki ya ce lallai za mu musu sakamako, domin sakamakon Allah ga dukkan hanyoyi guda biyu abin alkawartawa ne. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan, sai ce mene? Yara. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Man amila salihan falinafsi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Ubangiji ta'ala ya fi wannan a wurare mabambanta da dama cewa a sakamako yana nan yana jiran kowane mutum da irin aikin da ya yi. Wanda ya aikata aiki nagari ya ga sakamako nagari, ya karɓi littafinsa da hannun dama. Allah ya sa muna ciki. Wanda ya yi aiki na mummuna, aiki na banza, to zai zo ya ga sakamako mummuna lokacin da zai karɓi littafinsa da hannun hagu. Allah ta'ala ya ce mun za mu sakamako ga wanda suka bijire, suka kauce ko suka hana a riƙa wato fahimtar ayoyin Allah a yi aiki da su. Sakamakon nan kuwa shine su al'azab, mummunar azaba, bima kanu yasdifun, da abin da suka kasance suna kauda kai zuwa ga barinsa, shine Alqur'ani, ko abin da suka riƙa a matsayin shine hujjan su da za su riƙa na kin karɓan Alqur'ani, ko kuma ba da wato kare waɗanda wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, wanda hanawa ko wanda suka hana. To shi ma yasnifuna shine wanda suka zama sun kare gabarin wani ya fahimci ayar Allah ko ya fahimci saƙon Allah ya karɓa. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعد آيات ربك. يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul mala'ika. Waɗannan fa waɗanda suka ƙi yin imani da Allah, suka ƙi yin imani da manzon Allah, suka ƙi yin imani da Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba fa wani abu suke jira ba face an ta'tiyahumul mala'ika, suna jiran mala'iku su zo musu ne. Ma'ana kaɗai mutuwa suke jira, suna jiran malakul maut ne, suna jiran mala'ikan mutuwa, ko kuma suna jiran Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda suka ce me yasa idan wannan saƙon daga Allah ne, me yasa zai turo ɗan adam ba zai turo mala'ika ba? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce har yanzu suna nan ne suna intizari, suna jiran wai mala'ika ya zo musu ya ce daga wurin Allah. Kasan shi ɗan adam kullum yana raina abin da yake tare da shi. Ko a hankalce ɗan adam inda za a ce ga sako daga wurin Allah, to abin da zai tunani ya ga wata halittar da bai santa ba, ya ga wani mala'ika, ko ya ga akalla dai ko da ya ga aljani ko wani rauhani in akwai rauhani din, in akwai ko dai wata halitta da bai saba da ita ba daban, a ce mishi ai wannan saƙon Allah ne. To yanzu ne saboda ya ga wani gari, ɗan adam ya fi son ya ga gari kafin ya karɓi abu. Wannan ne ma yasa kaga hatta annabawa suke zuwa da mu'ujizozi. Idan annabi ya zo yakan tambayi al'ummansa, kamar shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan tambayi cewa a me ake so a yi na mu'ujiza. Haka sauran annabawa duka mun ga annabawa mursalai duka suna da mu'ujiza domin ta karfafi annabtarsu, ayatul nubuwa. Za mu ga waliyan Allah salihan bayi suna da karamomi. To haka har yanzu za mu ga kuma irin wannan mu'ujizozi ko karamomin ba'arin makamancinsu yakan faru ga waɗanda su kuma shaiɗanu ne a matsayin istidraj, ko masu tsafi, 'yan tsubbu da mushrikai ma za su yi wani abun ka gan shi ya zama wani abu kamar abun mamaki. Saboda mai saboda shi ɗan adam kullum ya fi son ya ga wani abu na mamaki wanda ya saba wa kwakwalwarsa. Allah madaukakin sarki ya ce to hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Ba fa abin da suke jira mutanen nan, duk hujja, duk dalili da ya kamata a ba su an ba su, duk abin da ya kamata a musu an musu. Me ya rage musu yanzu shine abin da ba zai yi ba, shine a saukan a turo musu mala'ika, ko kuma abin da shine ƙarshe wanda ranar da za su yi nadama kenan daga rashin karɓar saƙon Allah, an ta'tiyahumul mala'ika, su ga mala'iku sun zo, aw ya'tiya rabbuka, ko kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zo musu, ma'ana ya zo musu da ayoyinsa, ya zo musu da ayoyinsa, ko kuma kamar yadda ma ka san kafiri kafiri ne, zai iya cewa to in dai Allah nan da gaske ne na sai na gan shi. Ko kamar yadda ake faɗa cewa shine aƙidar Sabiyawa, kamar aƙidar mutanen China da mutanen a wasu ƙasashe dai haka da suke da aƙidar cewa babu Allah. Wai hujjar su ta babu Allah, in dai akwai Allah to me yasa ba a ganin sa? Ma'ana in akwai Allah to ya kamata ɗaya daga alhawasul khams, five senses da ake da su, ma'ana ababe masu gane abu guda biyar da Allah ya ba ɗan adam, wanda ɗan adam yake da su, da su yake auna samuwar abu ko rashin sa. Wai a wurin su in dai akwai Allah to ya kamata ɗaya biyar ɗin nan ko ba ko bai shaida akwai Allah, shine gani, ji, sansanawa, ɗanɗanawa, taɓawa. Ko alhawasul khams, gaɓoɓi guda biyar da suke hasasiyan abu in akwai shi. Yanzu misali aka ce da mutane cikin masallacin nan, ai kaga ido ne zai shaida, amma da ido ya duba ya gaba ko mutum ɗaya sai ya ce aka ce da mutane ya ban su ba, ko haka ne? Kaga ai ba kunne ba ne zai shaida, ba hanci ba ne yake shaida akwai mutane a wuri, ba harshe ba, dan ba lasansu zai gane ba. Haka ne? Idan kuma aka ce akwai sauti a wurin nan, misali a ce an kunna speaker ana karatu tana da sauti, to yanzu wannan sautin ba ido ba ne zai gani, Shi ma yana da hawas ɗin shi, shi ne kunne ne zai ce gaskiya ne akwai sauti. Idan akwai ƙanshi a wuri ko wari, hanci, aikin hanci ne, ba ruwan ido ba ruwan kunne, ba aikin su ba ne. Haka ne? Idan akwai zaƙi ko ɗaci ko bauri ko hamami, ba ruwan ido ba ruwan kunne, dan kunne bai san zaƙi da ɗaci bambancin su ba, me zai bambanta? Harshe. Ko idan akwai abu yana da ƙarfi ko yana da taushi ko yana da santsi, wannan ba ruwan ido ba ruwan kunne ba ruwan hanci ba ruwan baki, ruwan waye? Ruwan hannu da kafa. To wa'annan su ake cewa alhawasul khams. To masu aqidar a mutanen Rasha da mutanen China da masu aqidar cewa su ba su yadda akwai Allah ba, kamar mulhidai yanzu, ko zahirar da take tashe yanzu kenan har a cikin 'ya'yan musulmi, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. A cikin 'ya'yan musulmai masu tafiya ƙasashen Turawa karatu, mafiya yawa suna dawowa da aƙidar mulhidanci, ilhadi. Wani zai dawo baka ma gane yana da ilhadin ba, za a riƙa sallah da shi, a riƙa azumi, amma gani yake kawai raina musu wayo aka a cewa ana bauta wani abu sunan shi Allah. To in akwai Allah nan, ya ba a ganin sa? Ya ba a jin maganar shi? Ya ba a jin kamshin sa? Ya ba a ɗanɗana shi? Ya ba a taɓa shi? To Allah madaukakin sarki ya ce ba abin da kafiran nan suke jira illa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo musu, aw ya atiya ba'du ayati rabbi, ko kuma abin da Qur'anin nan yake ba su labari na ayoyin Allah da za su sauka, ko kuma manzon sa sai ba da labari a hadisai na ayoyin Allah, wato na alamomin tashin alkiyama. Suna jiran sai sun ga alamomin tashin alkiyama tukunna kafin su musulunta. Domin ka san dan adam wato komai gaddamarsa to kuma yana da tsoro, haka ne? Yana da miƙa wuya da sallamawa yayin da ya ga mene, yayin da ya ga uwar bari, in ji Malam Bahaushe, yayin da ya ga uwar bari. Da za ka ga yadda kafiri yake mutuwa, a buɗe maka hijabi ka ji yadda zai so yayin da ya ga mala'ikan mutuwa, yadda zai so ya dawo duniya ya yi imani. A to Allah ma ya gaya mana ko kafirai ranar tashin bayan sun mutu za su ta roƙo su nemi da Allah Maɗaukakin sarki zai dawo da su ya ba su ko da awa ɗaya su yi imani, su yi ibada, su bauta wa Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ai wannan damar sau ɗaya ke ba mutum. Allah ya halicce ka, ya yi ka ɗan adam, ya baka lafiya, ya baka hankali, kuma ya turo maka annabi da Alƙur'ani, amma duk wannan bai ishe ka ka sallama wa Allah ba, sai bayan ka mutu kuma ka zo kana da dama. Allah ya ce ai dukkan hanzari na yanke maka shi. To Allah ta'ala ya ce suna jiran ne sai sun ga ayoyin Allah sun bayyana, su ne irin waɗannan alamomin tashin alkiyama wanda manzala sallallahu alaihi ya ambace su a wasu wurare, Qur'ani ya ambaci waɗansu daga cikin su. Hadisin Imamu Muslim, manzala sallallahu alaihi ya ce abubuwa guda 10, ya ambaci abubuwa guda 10 da za su zama alamomin tashin alkiyama. A ciki ya faɗi wato hayaƙi da zai mamaye duniya, ko ya faɗi Dajjal, ya faɗi dawowar Annabi Isa, ya faɗi fitowar rana daga mafaɗarta, wato daga yamman duniya. Ya dai zana abubuwa 10 a waɗansu hadisan ma da ƙari akan 10 ɗin. Ya faɗi alamomin tashin alkiyama da dama, zuwan Mahadi, a ƙarewar ilimi tare da ƙarewar malamai kenan, jahilai za su yawa a bayan ƙasa, yawaitar mata da ƙarancin maza. A wani hadisi har yana cewa a idan tashin alkiyama ya kusanto sai ta kai kowane namiji ɗaya za a iya auna shi da mace 40, ma'ana sai an ƙirga mace 40 sannan a miƙa mata namiji ɗaya su yi daidai, saboda yawan matan. Abinda hadisin yake nufi, mata za su linka maza sama da linki 40. Sannan kuma ya ce ba za a tashi alkiyama ba sai ƙarfe ya yi magana, sai an ji ƙarfe yana magana wata rana. Ba za a tashi alkiyama ba sai hancin takalminka bayan ka bar gida ya riƙa baka labarin me ya faru a gidanka. To duka waɗannan alamomi ne wanda malamai suna ƙoƙarin ijtihadin cewa waɗannan alamomin tashin alƙiyama waɗansu an gansu, ana ba da misalai da cewa kaza shine kaza, musamman kamar Yajuju da Majuju. Sai a ce Yajuju da Majuju su ne al-yahudu wan nasara, wanda yanzu mun sani ko mun ki ko mun so ko mun yadda ko ba mu yadda ba, Turawa su suke juya duniya yadda suke so. Ko Suke juya duniya yadda suke so. Duk ƙasashen mun nan da ake cewa misali an ba mu yancin kai, wallahi yancin ba na gaskiya ba ne. Ba wata ƙasa a ƙasashen duniya da ba ƙarƙashin waɗannan ƙasashe na Turawa super powers take ba. Babu wannan ƙasar, musamman ƙasashen mu na Afirka. A to, karewa uwa uba, shi musulmi kan da wata ƙasa yake takama? Ba da Saudi Arabia ba, ƙasar Saudiya ko, wanda aka ce nan ne asalin tushen musulunci. To hassu sun fi ganin girman Turawa akan 'yan uwansu musulmai, sun fi girmama ƙasashen Turawa akan ƙasashen 'yan uwansu musulmi. Ka tambayi masu zuwa ƙasashen Saudiya ka ji. Yanzu biza ta Ingila, UK ko Schengen ko bizan US, in kana da ita ba ka da wahalar bizan Saudiya. Saboda mai saboda wai kai wani mutum ne na musamman, har ka kai Amerika da Ingila da Faransa su baka biza, to saboda kana da girma. Amma da za a ga bizan wata ƙasa daga cikin manyan ƙasashen musulunci, da kai da wanda bai da biza duk ɗaya kuke. Da za a ganka da passport na ƙasar Turawa yau a Saudiya, to kai wani irin na musamman ne, za a baka wata irin kulawa ta musamman. Saboda mai saboda wai waɗannan ƙasashen masu yadda da kai. To duka wannan yana nuna mene? Yana nuna yadda Turawa suke juya duniya. Wannan Yajuju da Majuju kenan, alamomin tashin alkiyama ne. Ya kamata ƙasashen musulunci su ne a sama, saboda al-islamu ya alu wa la yu'la alaihi. Mafhum?
Na'am.
To amma sai ta kai yau arna kafirai su ne sufafawa a duniya. Kaga Yajuju da Majuju kenan, sun zo sun mallake duniya. Duk abubuwa na abubuwan technologies da sauransu duka su suke mana. Ma'ana mun zama kamar bayinsu, sai sun mana abu sun miƙo mana. Akwai ƙasashen da ma an ce an ba su yancin kai, amma har kuɗi nasu da za su kashe ba su isa su ba sai an musu. Ka duba ƙasashen da suke ƙarƙashin mulkin mallaka na Faransa, har irin sunan Niger, duk da ta ce ta fita daga ƙarƙashin Faransa ɗin, amma har yanzu Faransa ke mata kuɗi. Har yanzu bata kai ta fara yin kuɗi na ta ba tukunna misali. Kuma an ce an bata mulkin yancin kai tun shekaru da yawa baya. To haka dai alamun tashin kiyama, in an ce ƙarfe zai yi magana, in an ce ƙarfe zai yi magana daga cikin alamun tashin alkiyama, sai ka ce ai wannan kan kai ka fi kowa shaidawa. Ga su talabishin, ga su telefon, ga su radiyo, handset ɗin nan, ko karfan ka yana ajihunka, za ka isa duk inda za ka isa, kuma karfan yana baka labarin komai da komai. Hanci takalminka ko zai baka labarin abin da ka wuce a gida. Za ka isa wani wuri mai nisa, amma kana waya ana gaya maka labarin abin da ke faruwa a gida. Ko mutane za su rinka rayuwa da wuta tare da su, wutan nan za ta zama tare da su duk inda suke, inda suka kwana nan za ta kwana, inda suka wuni nan za ta wuni. Suka ce to wannan wutar ababen hawa kenan da muke hawa, irin su mashin, irin su za a ce a buɗe wutar shi, irin su jirgi za a kunna wuta, ko irin su mota. In ka tafi da ita kai bulaguro, inda ka kwana nan za ka kwana, dan ba za ta dawo ita kadai ba. Haka ne jirgi inda ya sauke ka nan zai kwana, gobe in za ka dawo ya dawo da kai. Kuma mun san da wuta ne. Ko Maulana Shek Tahir radiyallahu anhu yana cewa sai a shiga mota a kulle, sai ka ji an ce a buɗe wuta. In ta gida shi a ce wutar ta ki kawowa, in sai a ce ɗauke yau ta kawo wuta. Ashe a cikin wuta muke rayuwa. To duka waɗannan dai alamomin tashin alƙiyama ne, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam in ya ce kaza alamun tashin alƙiyama ne, ba ka buƙatar sai ka ga wannan abun kafin kai imani ko kafin ka shaida, saboda as-sadiqul masduq ne ya gaya maka. Zai yi abin ya zo maka, ko zai yi abin ya zo ma har ya tafi baka sani ba. Zai yi abin ya zo a zamanin ka ba baka san an yi ba. Zai iya zo maka da wata irin sigar da baka gane shi ake nufi ba, har ya gama yayin sa, ya gama aikin da zai yi ya tafi. To haka dai Allah madaukakin sarki ya ce to suna nufin sai ayoyin Allah sun zo musu. Yau ya ti ba'du ayatin lahi, ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Allah madaukakin sarki ya ce to duk ran da bata yi imani ba har sai da ta ga ayoyin Allah sun fara bayyana, ma'ana tashin alkiyama ya zo. Akwai su alamomin tashin alkiyama, akwai manya, akwai ƙananu. An fahimta? Akwai wanda su kawai kata in a gansu to kiyamar ta zo dab kenan. Akwai waɗanda kuma in a gansu to kiyamar ta kusa, ta gabato kenan, tana kusa da zowa. To Akwai alamomin tashin alkiyama wanda su in suka riga suka bayyana, kamar fitowar rana daga mafaɗarta. Wannan kamar Allah sassan ya faɗa a hadisi, ya ce duk ran da rana ta fito daga yamma, to duk wanda ya tuba wannan rana ba za a karɓa ba. Ma'ana an kulle ƙofar tuba, domin ta ƙofar tuban ne rana ke nan take faɗuwa. To duk ran da ta fito kuma ta ƙofar tuba ɗin, manzo Allah sassan ya ce to daga wannan ranar ba wani kuma mutum da zai yi tuba a karɓa, ma'ana an kulle ƙofar tuba. Shine la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Rai din da da bata yi imani kafin wannan ranar ba, sai da ta ga uwan bari. Sai haka yanzu kowane mutum yana da damar imani, yana da damar tuba daga shirka, yana da damar tuba daga zunubai manya da ƙananu, matuƙar tashin alkiyama bai zo ba, matuƙar ransa bai zo gargara ba, ma'ana matuƙar ransa bai zo wuya ba, to yana da damar ya tuba ko da a awar da zai mutu ne ko abincin da zai rasu ne. Saboda mene? Saboda al-islamu ya jibbu ma qablahu. Ko la ilaha illallah tajibbu ma qablaha. La taqnatu, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Aw kasabat imanuha khaira, ran da da bata yi imani kafin ta ga alamomin tashin alkiyama manya ba, ko kuma bata aikata wani aiki nagari ba, shine wato shine imani da faɗin la ilaha illallah da sallah da sauran ibadoji ba. Qul intaziru, Allah madaukakin sarki ya ce to shikenan ku jira. Ba dai kuna jira ba ne sai kun ga mala'iku, mala'ikan mutuwa da sauran mala'ikun Allah, kuna jira sai Allah ya muku magana da kanshi ya ce ku imani da annabinsa, ku imani da Qur'ani, ko kuma kuna jiran sai kun ga alamomin tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya ce to shikenan ku jira. Fantaziru, qul intaziru inna muntazirun. Allah ya ce mu ma muna jira ranar da muka muku alƙawari ta zo. Ku ci gaba da jira, mu ma muna jira. Akwai ranar kin dillanci, in ji Bahaushe ko? Ranar kin dillanci din ko shine ran da mutum ya mutu bai tuba daga aikin da yake aikatawa ba. Wannan fa ayoyi Allah madaukakin sarki, Allah aban tissue a office. Allah madaukakin sarki ba yana ba mu labarin kafirai da suka wuce baya ko waɗansu al'ummatai, ana mana magana akan kanmu ne, cewa mu tuba, mu bi Allah, mu sallama wa alƙur'ani da addinin musulunci da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tun kafin mu mutu. Domin duk mutumin da ya mutu ko ya zo dab da rasuwa sannan ya nemi tuba, to wannan bai nemi sulhu da Allah ba. Sulhu da Allah shine ka tuba tun lokacin tuban bai ƙure ba. Man taba taba Allahu alaihi, qul intadhiru inna muntadhirun. Allah madaukakin sarki ce shikenan ku ci gaba da jira, mu ma muna jiran ku ku zo, za ku same mu ana a madakata. Inna rabbaka labil Mirsad.
Mirsad.
Na'am.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Na'am.
إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Na'am. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Ubangiji subhanahu wata'ala har yanzu kan mu manta yana haɗa mana da labarin a kafiran baya da suka kafircewa annabawa, musamman banu Isra'il da suka kafircewa annabi Musa, da waɗanda suka kafircewa annabi Isa, da kuma kafiran wannan zamanin da suka kafircewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk kafiri ne kafiri ne. Kowane annabi ya kafircewa sunan shi kafiri, kowane littafi ya kafircewa sunan shi kafiri, kowane addini ya kafircewa, da yake addinin Allah ɗaya ne, musulunci ko? Inna dina inda Allahil Islam.
Islam.
Wannan musulunci shine addini tun daga ran da Allah madaukakin sarki kara ya fara aiko annabawa har zuwa yanzu. Al-islam shine addinin da kowane annabi yayi. To Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an.
Sanin ya Rasulallah, waɗannan da suka karkasa, farraku, kamar yadda dukan malaman ƙira'a suke karantawa farraku.
Sallallahu alaihi.
An samo daga riwayar Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha, yana karanta innal ladhina faraqu dinahum, innal ladhina faraqu dinahum, waɗanda suka rabu da addininsu. Amma dai qira'a mutawatira shine innal ladhina farraqu, sanu waɗannan da farraqu suka karkasa, suka farraka. Kaji kalmar farraqu, sun gutsura kenan, sun karkasa addininsu. Wa kanu shiya'an, Allah madaukakin sarki ya ce sun kasance jama'a jama'a, ma'ana addininsu asali guda ɗaya ne, amma sun zo sun kacaccala, sun gutsutsura addini, kowanne sun ja gefe, sun kafa nasu kalolin san zuciyar da sunan wannan shine addini. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake ba mu labari cikin suratu Maryam alaiha salam, ko da ya gama zana annabawa, ya gama magana su, zakur fil kitabi Maryam wa zakur fil kitabi Musa wa zakur fil kitabi Musa, haka dai, wa zakur fil kitabi Isma'il. Da ya gama sai a ƙarshe ya ce, sai ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan. Yace waɗannan annabawan da aka zana duka, a fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai khalfun ma'ana waɗansu masu maye gurbi da mummunan abu, su maye gurbin bayan Allah nagari da abin da yake mummuna, a sai suka maye gurbin waɗannan annabawan. Su ne aikinsu waɗannan munana khalfun ɗin, khalfu da iskanin lami, wato da rufa lami, khalfun wato munanan halifofi kenan. Ko misali mutum ya halifanci babban bawan Allah na gari, bawan Allah ya zo ya shimfiɗa alkhairi a bayan ƙasa, ya kira mutane zuwa ga Allah, ya tabbatar da hanyar Allah. Sai bayan ya tafi, wanda zai khalifance shi, zai mai gurbin sa matsayin khalifa, shi kuma sai ya zo da soye-soyen zuciya da abubuwa na ɓata da riƙin bin Allah da yin gaban kanshi. To wannan khalfun kenan, ya tashi daga khalafu ya zama khalfu, da ya sunan shi, da ɗaurin lami, khalfu. Shi ne bambanci tsakanin khalafu. Khalafu su ne wanda suka maye gurbin bayan Allah kuma suka kwatanta aiki na gari, khalaf kenan. Shi yasa ka ana cewa khalafu da salafu. Salafu sun tafi sun bar khalafu, as-salafu salih da al-khalafu salih. To in kuma ya zama waɗanda suka zo bayan salafu su kuma mutanen banza ne, sai a kira su khalfu. To shine Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun. Me aikin su? Allah ta'ala ya ce adaa'us salata, suna tozarta sallah, suna wasa da sallah, suna wulaƙanta sallah, wa tabawu shahawat, suna bibiyar soye-soyen zuciyarsu. Fa sawfa yalqawna ghayya. Allah madaukakin sarki ya ce da sannu waɗannan za su haɗu da azaba mai girma, sai dai illa man taba wa amana wa amila salihan, sai dai wanda suka tuba, suka yi imani kuma suka aikata aiki nagari. Wannan an samu ga kowane annabi ya tafi, sai an samu masu son zuciya sun shigar da soye-soyen zuciya cikin addininsa. Shine hadisin Imamu Tirmidhi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل وما الواحد؟ قيل إلا واحدة. قالوا وما الواحدة يا رسول الله؟ قال من كان أنا عليه وأصحابي، أو كما قال عليه وآله الصلاة والسلام. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Yahudawa bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salam sun shigar da soye-soyen zuciya cikin addinin su, addinin Annabi Musa, sai da suka kasa addinin kaso 71. Yace to haka Annabi Musa ma, Annabi Isa shi ma da ya zo ya isar da saƙon Allah ya tafi, aka riƙa shigar da soye-soyen zuciya cikin addininsa da sunan cewa wannan shine addinin, Sai da aka kasa addinin kaso 72, ya ce to ni ma wannan addinin nawa za a samu soye-soyen zuciya har sai addinin ya kasu kaso 73. Wasa taftariqu ummati, ya ce ni ma al'umma ta za ta farraka. Kaga innal ladina farraqu dinahum, za su rarraba, za su farraka har kaso 73. Kaga ƙari ma akan na baya kenan. Manzo sa sai ce kullu hafin nari illa wahida, duka wannan kasan duk yan wuta ne banda guda ɗaya. Ita kadai ce wadda take akan daidai, wadda za ta tafi aljanna cikin kashe-kashen nan, saboda sauran duka na son zuciya ne. Wannan kashe-kashen fa da ake magana musamman na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ana magana akan kafirai ba ne, la, ana magana akan masu da'awar addini ne, masu da'awar Islam, masu da'awar sunna, masu da'awar alqur'ani, masu da'awar bin annabi, masu da'awar tauhidi. A ciki ne za a samu alfiraqu dalla har guda 72, a samu alfirqatun najiya guda ɗaya, su suka haɗu suka zama 73. Manzo Allah sai ce to duka waɗannan 72 na firqa na ahlul bid'ah wal hawa dukkan su ɗan wuta ne, inji Annabi Muhammad. Ma'ana ɗan wuta sai sun bi ta wuta kafin su je aljanna saboda soye-soyen zuciya. Malamai sun ce waɗannan firaq ɗin na innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an su ne wato firaq da aka sani na adalla, khawarij da kashe-kashen su, mu'tazila da kashe-kashen su, nasiba da kashe-kashen su, rawafid da kashe-kashen su, da qadariya da kashe-kashen su, guda biyar da kashe-kashen su, wato wanda suka dage za su zama 70 har da wani abu na soye na aƙidoji wanda suke ba aƙidoji na daidai ba. Wacce ce ta daidan? Ita ce ake kira firqatun najiya, ma'ana aƙidar da ita Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar ya bar duniya cewa addaitul amana wa nasahtul umma wa taraktuha ala mahajjatin bayda lailuha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Ita ce aqida ta gaskiya, aqida ta daidai, sahabbai suka rayu a kai. Shi yasa yake ma kana ana alaihi wa ashabi, shine wanda yake kan abin da nake kai da ni da sahabbaina, wanda sai mun sani sai bayan kusan karewar manyan sahabbai sannan aka fara samun irin waɗannan aƙidun sun fara bayyana, musamman bayan khilafan khulafa'ur rashidun, bayan khilafa na waɗannan khalifofin da suka khalifanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su huɗu, sai a ƙarshe ƙarshen khilafan Sayyidina Ali radiyallahu anhu aka fara samun irin waɗannan firaq ɗin suna bayyana na alfirqatu na alfiraqu dalla. Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Allah madaukakin sarki ya ce za su kasance jama'a jama'a. Shi'an a nan ba ana nufin shi'a ba.
Na'am.
Ba ana nufin shi'a ba, dan na ji wani malami ya fassara shi'a yana cewa wai allazina innal ladzina farraqu dinahum suka raba dinin su wa kanu shi'a suka zama yan shi'a. Wannan fassara ce wanda ma anzalallahu biha min sultan. Shi'an kawai ana nufin jama'a, duk wanda suke da jagora suka sallama wa jagoran sunan su shi'a, ai alladhina shayya'u imamahum, wanda suke raka shugabansu a wajen fahimtarsa ta aƙida da fahimtarsa ta addini. Shikenan abin da ake nufi da shi'a, shi'atu Ali, ana nufin jama'an Sayyidina Ali. Wanda shi kuma ya ce shi ba na Sayyidina Ali ba ne, shi na Abubakar ne, irin wannan masu wawarewa ɗin nan suka ce mu nasibawa ne, mu na Abubakar ne, su ba sun zama shi'atu Abubakar. Wanda suka ce su na Umaru ne ko na Usmanu, sun zama shi'atu Umar ko shi'atu Uthman. Saboda kawai kada abin da ake ce ma shi'atu shine jama'a da suke bin bayan wani. Shi kalman shi'a mustala ne, ma'ana terminology ne, terminology ne. Zai yiwu in ka ga wasu sun ɗauka sun ce terminology su shine sunansu a shi'atu, to a cikinsu za a iya samun nagari, za a iya samun na banza. Ma'ana za a iya samun wanda yake yana cikin firka annajiya, ma'ana wannan firka guda ɗaya da Annabi ya ce ita ce ya aljanna. Za a kuma iya samun waɗanda su kuma suna cikin wancan firar guda 72 ɗin. Haka in wani ya zo ya ce maka ni kuma Ahlus sunna sunana wal jama'a, shi ma in suka haɗu za a iya samun nagari, za a iya samun na banza.
In wani zai ce maka ni suna na sufi, ma'ana ɗan ɗariƙa ko sufi wanda baya ɗariƙa, shi ma za a iya samun nagari, za a iya samun na banza. In wani zai ce maka ni kuma duka waɗannan aƙidun ba na yi, suna na ɗan ƙur'aniyun, shi ma za a iya samun nagari, za a iya samun na banza. In wani zai ce maka a'a, ni suna na wanda bana komai, ni bana shi'a, bana izala, bana ɗariƙa, bana sufanci, bana ƙur'aniyun, bana, ni kawai suna na musulmi, shi ma za a samu nagari, a samu na banza. Saboda haka shi kaɗai abin aunawa shine ya kake alaƙar ka tsakaninka da Allah. Ko ka yi intisabi zuwa ga wata firka ko baka yi intisabi zuwa ga wata firka ba, ba shine abin dubawa ba. Abin dubawa ya zuciyarka take a takwa hahuna. Amma ba kawai dan ka shiga cikin yan ɗariƙa sunan ka ɗan ɗariƙa ka zama mutum nagari ba. Ba kawai dan ka shiga cikin yan shi'a ka zama mutum nagari ba. Ba kawai dan ka shiga cikin Ahlus sunna ko yan izala da aka fi kiran wasu daga cikin su ko yanzu misali, ko kuma ma aqida Ahlus sunna din ta gaskiya, ba ita wannan da wasu suka ɓace sunan suka manna wa kansu suka baji da shi ba. Kaɗai kasancewarka na Allah ya danganta da ya kake tsakaninka da Allah. An fahimta? Shi zamowa na Allah ba ƙungiya ba ne, zamowa na Allah ba bajo ba ne, zamowa na Allah ba suna ba ne. Ba ruwan Allah da sunanka ɗan ɗariƙa, ba ruwan Allah da sunanka ɗan izala, ba ruwan Allah da sunanka ɗan shi'a, ba ruwan Allah da sunanka ɗan ƙadariya, yaya sunanta, ƙur'aniyun, ba ruwan Allah da sunanka ɗan ba ruwana. Kaɗai a wurin Allah ya same ka musulmi, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan sunan Allah ya raɗa maka. Saboda haka ka haƙƙaƙa haƙa'iƙul Islami shine manufar Allah a kanka. Bayan ka haƙƙaƙa haƙa'iƙul Islami kuma yanzu kuma ka zaɓa wa kanka waɗansu ayyuka da kake ganin wata fahimta ce da ka yarda cewa fahimta ce ta gari, bari ka faɗa cikin 'yan masu kiran kansu Ahlus sunna. Shikenan Allah zai duba ya ga kana yi da ikilasi kuma kana kwatanta umarnin Allah da nisan da hanhanan shi, shikenan kai ne mutum na gari. Sai ka ce a'a, bari ni kuma na bi fahimta in fada cikin yan ɗariƙa, ni ɗan ɗariƙa ne, bari in kama carbi in fara lazimi da wazifa da zikiri da istighfar da salatin annabi. Har yanzu Allah zai duba ya ga ya kake da alaƙa tsakaninka da shi, yaya alaƙar ka tsakaninka da haƙa'iƙul Islami. Saboda ba ruwan Allah da sunan ƙungiyarka, da sunan jama'arka, da sunan abin da kake intisabi zuwa gare shi. Abin da Allah yake nufi a gare ka shine Islam. Islam. Allah kashe muna musulmi.
Amin.
Innal ladzina farraqu dinahum, Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan wanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama jama'a jama'a, wato suka zama gutsire gutsire, jama'a jama'a, musamman rabuwan kawuna wanda yake hana haɗuwan kan al'umman musulmi irin na halin da muke ciki yanzu. Babu abu mummuna a da'irar musulunci kamar wannan. Wa kanu shi'an. Allah ta'ala ya ce to ya Rasulullahi, kai kam dukkan waɗannan masu tsutsura addinin lasta minhum, ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai, ba kai ba su, ba su ba kai. Koya kuwa suka ce su Muhammadawa ne, ko su Ahlus sunna ne, ko su sufiya ne, ko su kadariya ne, ko su kaza ne, ma'ana koya suka makale suka ce su kaza ne, suka kirkira ma kansu wani suna na kungiyanci suka raba da kai, matuƙar sun karkasa addini sun bi son zuciya, Allah ya ce wallahi ba kai ba su.
Na'am.
Ba kai ba su. Kuma mutum ba zai gane cewa manzara sallallahu alaihi wasallama kadai jama'ansa ran tashin alkiyama wanda suka ƙarƙashin tutansa su ne wanda suka kyautata aiki, suka kyautata masa biyayya ba. Mutum ba zai gane haka ba sai ya je lahira, ko kace ma sai ya zo rasuwa. Saboda yanzu a duniya kamar kace ana cikin ƙura ne, ana cikin ƙura ta tun da ke ta zama duniya. Saufa idan jalal gubaru a farasun nahtaku am himaru ko tahtaku am himaru. Ko idan ƙura ta turwike, to ba a gane wa yake kan doki da wa yake jaki kan jaki, ma'ana ba a gane wanda yake kan gaskiya da wanda yake kan ƙarya. Yanzu kowa tallan da awarsa yake, haka ne?
Na'am.
Ɗan ɗariƙa, wasu daga cikin 'yan ɗariƙa ba su da aiki sai sukar wanda ba ɗan ɗariƙa ba da nuna cewa duk ɗan ɗariƙa shine akan gaskiya. Wannan kuma kuskure ne, ba duk ɗan ɗariƙa ba ne na gari.
Akwai nagari, akwai na banza. Ma'ana ina nufin masu intisabi zuwa ga ɗariƙa. Wasu kuma suna nan, su kuma sun ce sunan su Ahlus sunna, sunan su yan izala ko wahabiyawa. Ba mutum nagari sai su, ba musulmin kirki, ba na Allah sai su. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Na Allah suna nan a cikinsu, na banza suna nan a cikinsu. To haka kowace irin firka, annabi yana da jama'a a cikin kowace irin firka da kowane irin jama'a, wanda suke na Allah sun nufi Allah ɗin, wanda kuma suka nufi soye-soyen zuciyar wannan firka ɗin, to shi kenan, wannan kuma sai Allah ya ba su da kayansu. Lasta minhu, a ba kai ba su ya Rasulullahi. Inna ma amruhum ila Allah, al'amarin su yana ga Allah. Ma'ana Allah madaukakin sarki shi zai jibinci al'amarin su. Ma'ana ya Rasulullahi, ba ruwanka da su, ka bani da su, in ji Allah. Shi kuwa ka'ida, duk inda ka ji Allah madaukakin sarki ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wane ba ruwanka da shi ba, shi kawai banni da shi, to fa ba rahama kenan. Idan Allah yana son ka da rahama, zai haɗa ka da wane ne? Annabi Muhammad. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ko annabi ne cikin annabawan Allah, sai Allah ya haɗa shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ne Allah ya cika masa rahmaniyarsa. Ko wa adkhalnahu fi rahmatina, wa adkhalnahu fi rahmatina, da Allah ya tabbata kan annabawa cikin suratul anbiya, a ƙarshe sai ya ce ya Rasulullahi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In ku kaji Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda, to ai ta ɓaci kenan. Inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman dha ghussatin wa azaban alima. Lasta minhum, innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum. Sannan Allah madaukakin sarki ranar tashin alkiyama in suka zo zai ba su labari bima kanu yaf'aluna, da abin da suka aikata ko da abin suka ce suna aikatawa, wanda shine ya batar da su, ya raba su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Saboda jama'a, a kiyaye kowace irin fahimta ka yadda ita ce fahimta ta daidai, to ka riƙe ta da ikhlasi. Kai dai ka yi aiki nagari, kai dai ka bi Allah, kai dai ka zama na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kar ka ɗauka cewa wannan jama'ar da ka bi kawai wani baji ne wanda in kana ciki kowace aika aika da kowace irin tafka tafka ka tafka, shikenan dole ma Allah ya ji kanka. A'a, wallahi a'a, sai ka zama na Allah sannan ka zama na Allah, sai ka bi annabi sannan ka zama na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wai intisabi ko intima'i zuwa ga jama'a ko zuwa ga wata ɗa'ifa yake nuna kai na Allah ba ne. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya sa mu zama na Allah, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, Allah ya saka wa shekunanmu da alkhairi da iyayenmu, Allah wanda suka rasu Allah ya ji kansu, da suke raye Allah madaukakin sarki ya ƙara masu lafiya, Allah ya biya bukatunmu da bukatun dukkan masu neman addu'a wurin mu. Allah ya sa muna daga cikin yantattu a wannan watan, Allah ya sa muna daga cikin wanda za a yanta, Allah ya sa muna daga cikin wanda Qur'ani zai ceta, Allah ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya cece mu. Hali da ƙasar mu take ciki, ba za mu daina addu'a ba dare da rana, safiya da maryace. Allah madaukakin sarki ya janye mana hali da kunci, hali na kunci da hali na rashin zaman lafiya da ƙasar mu ke ciki. Allah ya sada mu da Annabi Muhammad in mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.